Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba biki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannu ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Khadijatu kashi na 17. Bismillahirrahmanirrahim. Cike da mamaki, Salim yake kallon sa. Lami, ka ji abin da nace Salim, nace ka fita a cikin motata. Out! Cikin tsawa ya maimaita masa. Shi kuwa ya buɗe motan a hasale ya fice. Bai tsaya jiran komai ba, ya fiski motan a 120 nan ya barsa akan hanya. Khadijatu. Gefe guda ta samu ta rakuɓe tana hawaye, ta kasa yi ma Inna magana, gani take ko ta mata bayani ba ta fahimta ba. Inna kuwa ta fita sabganta tana ta aikinta. Bayan ta gama ta nufi main house ɗin domin yi wa Momina ta aikin. Har Inna ta gama aikin ta dawo, Khadija tana gurin da ta batta. Ta wani sha jinin jikinta kamar marainiya. Wannan karon ma Inna bata kula ta ba, sai kawai ta gyara jikinta ta saka hijabinta ta fice. Ba tare ta ce mata uffan ba, sannan kuma bata faɗa mata inda za ta je ba. Wani uban tagumi ta rafka, zuciyanta cike da tsumayi, hawaye yana zuba mata. Sallama Maryam ce yasa ta yi saurin share hawayenta ta amsa mata. Dafa ta yi tana murmushi. Kuka kike yi, sarkin kuka? Ba ta iya ce mata a'a ba, tunda ta riga ta ga hawayen nata. Sai kawai ta ci gaba da share hawayen nata. Hannunta Maryam ta riƙe. Ta so mu je, ki gyara wa Momi kayan miya, za ta yi taliya ne. Ni fita nake so zan yi, Inna kuma ta je siyayya kasuwa. Ba musu ta tashi suka fice a tare. A tare suka shiga cikin falon. Maryam ta nufi upstairs, ita kuma ta nufi kitchen don yin aikin da Maryam ta saka ta. Khadija, idan kin gama ki ɗauki abincin John sai ki kai masa ko? Dab za ta shiga cikin ɗakin nata ta yi mata wannan magana. Daga bakin ƙofar shiga kicin ɗin, Khadija ta amsa mata da to, sannan ta ƙarasa shigewa. Sai ta gyara kayan jajjagen tsaf, yadda ta ga Inna tana yi, sannan ta ajiye a gurin da ake ajiyewa. Ba tare da fargaban komai ba, ta ɗauki abincin ta nufi fat ɗin John da shi. John, na yarda da kai John, kai kaɗai ne na san za ka iya min wannan aikin ba tare da an samu matsala ba, shi yasa na kawo maka shi. Wani dogon numfashi John ya ja ya sauke yana murmushi. Ka san dai bana aiki a biya ni ko? Sai dai ni na biya a mun shi. Wannan ma zan maka shi ne saboda ka yi sara akan gaba. Ni da ma a ce Haidar ɗin ne kace za a kashe, ba mahaifinsa ba. Dan ni na tsane shi, na tsane shi sosai. Wani murmushi mutumin yayi yana jinjina kansa. Kai har wani ya isa ne ya ja da kai John? Shi ɗin ma ai, za ka iya haɗawa da shi in har kana buƙata. Na haɗa masa ma ai, yanzu haka cikinta yake. Dan na sa an kashe kakan wata yarinya wanda yanzu haka ita yake aure, kuma shi na sa aka ɗaura wannan laifin. Sannan da sannu zan saka sarƙa na dilme masa ƙafafu ya faɗa kwata. Ka yi min daidai mutumina. Wannan furuci nasa shi ya dira a kunnen Khadija, wacce take ƙoƙarin ta kunno kai cikin ɗakin da ziman ta masa sallama. Aiko ba shiri ta saki abincin, abunka da mai wauta, ta rufe bakinta ido a waje. Na haɗa masa ma'ai, yanzu haka a cikinta yake, dan na sa an kashe kakan wata yarinya wanda aka ce wai ya aura, kuma shi na sa aka ɗaura wa laifin, kuma da sannu zan sa sarƙa da dilme masa ƙafafu ya faɗa kwata. Kalman ce ta rinƙa maimaita kanta a kunnen Khadija, ya wuta haɗiya da ƙarfi, yanayin furucin ya karantar da ita a kanta yake magana. Tunda ta ji sunan Haidar tun farkon fara jiyo zancen su, dan dama tun daga falo ta fara jiyo maganar shi, sai dai bata mai da hankali a kanta yake ba, sai da ya zo wannan maganar. Ba ƙaramin kokuwa ta yi da numfashinta ba wajen ganin ta saita shi har ta samu damar dawowa hayyacinta. Waye a wajen? Mutumin ya tambaya yana kallon ƙofar. Da sauri John ya ɗaga masa hannu ya nufi gurin yana tafiya a hankali. Sai dai hakan bai hana Khadija jin motsin mutum yana tunkaro ta ba. A 360 ta juya da gudu ta koma inda ta fito. Khadija. John ya faɗa yana kallon yadda abincin ya watse. A jikinsa yake jin cewa ita ɗin ce, ganin yadda aka yi fasali da abincin, don ya san ƙanwarsa ba ta yi haka ba. Babu kuma wanda yake shigo masa fat daga ita sai ƙanwar tasa. Dan inna ma ya hana shigowa fat ɗinsa matuƙar abinci za ta kawo masa.
Damn it! Da sauri ya juya, ya je wajen wayarsa ya ɗauka. Cikin sauri ya kama dialing wata namba. Khadijatu. Karo ta yi da Maryam wacce ke ƙoƙarin fitowa daga cikin falon, ita kuma tana ƙoƙarin shiga. Hannu biyu ta saka ta riƙe Maryam tana kuka. Don Allah yaya Maryam, ki taimaka min ki kira min Haidar ko kuma ki faɗa min inda yake. Ina kika fito? Me zai miki? Babu komai. Don Allah ki taimaka ki kira min shi a waya. Don Allah. Tsayawa ta yi tana kallonta, kamar mai karantar wani abu a fuskanta. Ko John ne ya ce miki wani abun? A'a, ba shi ba ne ba, don Allah ki taimaka yaya Maryam, don Allah ki kira min shi. Cikin sarƙewan harshe take magana cike da magiya. Ba ta jin za ta faɗa mata, gani take ajininsu ɗaya, wataƙila ma da ita aka haɗa baki aka yi komai. Ba zan iya kiransa ba, sai dai in ɗauke ki in kai ki gidan. To na gode. Jiki na rawa ta nufi gurin motan. Maryam na shiga sai ita ma ta shiga. Wani abu take kamar firgitatta. Ganin yadda take kallon pad ɗin John ya karantar da Maryam akwai wani abu. Wataƙila ta gan shi tsirara ne ko kuma wani abun ya ce mata. Haka zuciyanta ta nuna mata, sai kawai ta taɓe baki. Ta yau motan ki mai gadi ya buɗe mata gate ɗin ta ɗauki hanyar gidan su Haidar. Can nesa da gidan ta yi fakin ta nuna mata gidan. Kin ga wancan gidan mai baƙin gate? Nan ne gidan. Amma waye zai maido ki? Shi zai dawo da ni. Tana faɗan haka ta fice a cikin motan. Tana wani irin sauri kamar mai tashi sama. Taɓe baki Maryam ta yi ta ja motar ta bar unguwan don ba ta son Haidar ko ƙannensa a ce sun ganta. Waige-waige kawai Khadija take yi kamar mara gaskiya ko kuma wacce a ce bata yarda da kanta ba. Ganin abin ba na yi ba ne ba yasa ta haɗa da gudu. Tana isa bakin gate ɗin, motar Salimat yana fitowa a gidan. Khadija bata kula da ita ba, sai kawai ta ratsa ta gefe za ta shiga ciki. A take Salimat ta sauke madubin motanta ta gasa mata tsawa. Ke! A razane Khadija ta juyo ta kalle ta, tana wani irin numfashi kamar wacce bata cikin hayyacinta. Ƙarasowa ta yi kusa da ita, ta rissina har ƙasa, ta gaishe ta cikin ladabi. Uban me kika zo yi a gidan nan? Salima ta tambaya tana ɗaga murya. Ba tare ta amsa gaisuwan nata ba. Cikin rawan murya, Khadijatu ta soma magana. Ganin Haidar na zo, zan faɗa masa wani abu ne. Riƙe baki Salima ta yi kafin ta bugi stiyarin motar nata. Yanzu ke ‘yar ƙanƙanuwa da ke har kin san ki zo neman miji a gidansu? Amma yarinyar nan baki da kunya. A take Khadija ta ji wani irin kunya da faɗuwan gaba sun rufe ta a lokaci ɗaya. Sai ta gagara ta ɗago ido ta kalle ta, bille kuma ta fahimtar da ita abin da take son ta faɗa wa Haidar ɗin. Ke wai ma, uban waye ya nuna miki ƙofar gidan nan, ‘yar marasa kunya? Shiru ta yi bata ce mata komai ba. Hakan ya sa Salimat buɗe motanta ta fito ta hankaɗa ta. Na rantse da wanda ya busa min numfashi, idan baki bar ƙofar gidan nan ba sai na ci ubanki. Da sauri Khadija ta share hawayenta wanda yake zuba a idanunta. Ta fito tana waigen gidan. Sai da Salimat ta daina hangota, sannan ta ja motanta ta yi gaba. Maryam tana ajiye Khadija ta nufi gurin telanta. Bata same shi ba, hakan yasa dole ta juyo. Cikin nutsuwa take tuƙi har ta iso gida. Bayan ta yi fakin ta shiga falo da sallamanta. Momi ce da Inna suka amsa mata. John kuma yana zaune akan kujerar dining. Tana ƙoƙarin zama ne, Momi ta ce mata, "Ina Khadija, ba tare kuka fita ba?" "Tare muka fita, amma gidan su Haidar na ajiye ta, sai ni kuma na wuce." Da sauri John ya saci kallonta, dama abin da yake son ji kenan. Inna kuma ta daki kirjinta tana zaro ido. Gidan su Haidar kuma? Uban me za ta yi a can? Wallahi ban sani ba, ta dai ce min na kai ta, wai akwai abin da take so ta faɗa masa ne. Na tambaye ta wa zai maido ta, ta ce min shi. Amma ko wannan yarinya bata da kunya. Fi sabilillahi, ta ya za ta kai kanta gidan miji? Wani irin abu ne wanda ba ta iya jira ya zo ta faɗa mishi ba? Wannan wani irin abu ne? Ta je ba ƙarshe su wulaƙanta ta? Ita dai kullum babu hankali, yarinya babu wayo, ta gagara ta san ciwon kanta? Momi ta kalli Maryam. Ai ke ma hadda laifinki, don kawai ta ce ki kai ta sai ki kai ta ba tare da ina ta sani ba. Buga ma Haidar ɗin ki ce ya dawo da ita gida yanzu. Maryam ta yi wani abu da fuskanta. What? Ni? Eh, kira shi. Ganin babu wasa a fiskan Momi ya sa dole ta ciro wayanta a cikin post ɗinta ta danna namban Haidar. John kuma ya tashi cikin sauri ya bar cikin falon. Haidar. Ringin ɗin wayansa ne ya tashe shi a bacci. Da ƙyar ya miƙa hannunsa ya ɗauki wayan. Ba tare da ya duba sunan mai kiran ba ya saka a kunnensa. Hello? Sai aka amsa masa a ɗayan ɓangaren. Ina wuni? Sai da ya duba wayan ya ga sunan mai kiran sannan ya mayar kunnensa yana amsa gaisuwanta. Lafiya ƙalau. Wai inna ta ce ka maido da Khadija gida yanzu. Gabansa ne ya faɗi, da sauri ya tashi zaune. Jin ta ambaci inna ya san ba Khadija ƙanwarsa take magana ba. Sai dai kuma shi bai san ya je ɗaukan Khadija ba. Sai dai kuma baya so ya ce musu ba sa tare, hankalinsa ya tashi. Maryam, za ki iya komawa gefe mu yi magana?
Fiskar mamaki ta yi, ta kalli Momi, ta kalli Inna, sannan ta tashi ta fita a cikin falon. Faɗi, ina jin ka. Wane ne ya zo gida ya ɗauke ta? Da sunan ni na aiko shi ko kuma me? A'a, ni ce na kai ta gidanku, sai na ajiye ta a bakin gate. Ta ce min tana son na kai ta ne, akwai abin take son ta faɗa maka. Bai tsaya jiran komai ba, ya katse wayar, ya tashi da sauri. Vest ɗin da ke jikinsa ya cire, ya ɗauko ta farar riga ya saka. Cikin sauri ya ɗauki keys ɗinsa da wayarsa ya fice a part ɗin. Part ɗin Hajiya ya nufa, yana shiga cikin falon ya fara raba ido. Babu wanda ya zo nema na? Ya tambayi Khadija, wacce ta kasance ita kaɗai ce a cikin falon. Girgiza masa kai ta yi. A'a, babu wanda ya zo. Ina Hajiya? Ta fita tun ɗazu, akwai taro da za su je ne tare da matan gwamna. Matsowa yayi dab da ita, murya ƙasa-ƙasa ya ce mata, Khadija bata zo nema na ba? A'a, bata zo ba. Ta ce ta zo nan ne? Ba tare da ya bata amsa ba, ya tashi cikin sauri ya fice a cikin falon. Direct gurin motansa ya nufa, cikin sauri ya shiga ya mata key. Tun kafin ya kai gate ɗin, ya rinka hono mai gadi. Mai gadi ya buɗe masa ya fice da gudu. Kamar wanda ya tuna wani abu, sai kuma ya baya baya ya dawo ya tsaya daidai gate ɗin ya yi hon. Mai gadi ya leƙo ya yi kiransa da hannu. Jiki na rawa ya ƙaraso yana faɗin, Gani Lamido. Babu wanda ya zo nema na? I mean, wata yarinya bata zo nan gidan nema na ba? Eh, akwai wacce ta zo ɗazu, ba da jimawa ba. Ta ce tana neman ka, sai Salima ta hana ta shigowa ta kore ta. Wani irin abu Haidar ya yi da fiska. Oh God. Amma dai Salima ɗan renin wayo ce. Yanzu ko ɗazu? Eh, bai jima sosai ba gaskiya. Ina ta bi? Ta bi nan. Ya nuna masa gefen hagunsa. Da ƙarfi Haidar ya fisgi motan ya hau titi. Kalle-kalle kawai yake yi yana neman ta, amma bai ga kowa ba. Abinka da anguwa da ba kasafai ake ganin mutane ba. Akasari kowa yana cikin gida sai dai idan wani abu ne ya fitar da su. Karya kwana yayi, ya ɗauki hanyar da za ta kai sa gidan su Momi. Har ya wuce sai kuma ya dawo, hango wata mai kama da ita tana tafiya. Sauke gilashin motan yayi, ya kalle ta da kyau sai ya ga ba ita bace ba. A take ya ƙara wa motansa mai. Sake hango wata yayi mai kama da ita, tana zaune a ƙarƙashin wani ice. Fakin yayi a gefen icen, amma hakan bai sa ta ɗago kai ta kalle shi ba, sai da ya danna mata hon. Fiska shaɓe-shaɓe da hawaye ta ɗago ta kalli motar kafin ta arna kare. Ganin ita ɗin ce ya saka shi saurin buɗe mota ya fito yana kiranta. Da ƙyar ta juyo ta kalle shi, sai ta tabbatar shi ɗin ne, sannan ta tsaya tana haki. Da dariya ya ƙarasa kusa da ita yana sassarfa. Me na gudu? Ke komai dai tsoro? Na ɗauka wani ne. Ta faɗa murya ƙasa-ƙasa. Hannu ya kai ya kama nata. Zo mu je gida. A'a, zan iya faɗa maka a nan ma. Ta faɗa tana janye hannuwanta daga riƙon da ya mata. Ya juyo yana fuskantanta. Look, ko ma miye ne, ba zan yi magana da ke akan hanya ba, ki zo mu je gida kawai. Gida, gida, gida gun su inna? A'a, gidanmu. Zan kai ki gidanku idan mun gama magana. Bata fuska ta yi sosai kamar ta yi kuka. Zan iya faɗa maka a nan ma, ba sai mun je can ba. Akan maganan jin. Hannu ya ɗaga mata, ya haɗe rai sosai yana nuna mata mota. Ba na son jayayya, mu je gida na ce miki. Tsayawa ta yi kallon motan kafin ta cire kafanta ta ƙarasa gurin motan. Buɗe mata yayi ta shiga, sannan ya zagaya shi ma ɗayan side ɗin ya shiga. Sai da ya hau titi, sannan ya ciro wayansa ya fara kiran Maryam. Ringin ta yi kamar za ta katse sannan aka ɗaga. Zan zo na kawo ta anjima, muna tare yanzu. Daga ɗayan ɓangaren, Maryam ta amsa masa da to. Bayan ya yanke wayar ne ya sake danna namban Salimat. Bugu biyu ta ɗauka. Kina ina? Na ɗan fita ne, ba nisa zan yi ba, zan dawo. Duk inda kike, ki zo ina neman ki yanzun nan. Bai tsaya jiran amsanta ba ya kashe wayar. Kallon Khadija yayi, wacce ta takure kanta waje ɗaya ta ɓata fuska. Irin ni fa ba na son zuwa ka takura ni. Dariya yayi mai sauti, ta ɗago kai ta kalle shi. Kina da kyau Dingil, komai naki burge ni yake. Fushi ma kyau yake miki. And the more you cry, so touching and pretty. Juyar da fuska ta yi can gefe ba tare ta gane sauran kalaman nasa ba, ta mai da hankalinta kan titi. Abu ɗaya ne yake ɓata miki kyau lokacin da ya kasance kina cikin fushi. Amma idan kika yi murmushi sai ki zama kamar wata tauraruwa. Dariyanki ce kawai ban taɓa gani ba. Ya faɗa daidai lokacin da mai gadi ya buɗe musu gate ɗin ya kunna kai cikin gidan. A parking space ya yi parking sannan ya zagayo ya buɗe mata motar. Fito. Idan wani ya ganni fa? Ta faɗa tana kalle-kalle. Dariya ya yi ya fisgo hannunta a cikin mota ba shiri ta fito. Idan wani ya ganki sai ki ce kin zo wajen mijinki ne. Da sauri ta kalle shi kafin ta sadda kanta ƙasa ba ta sake ɗagowa ba har suka shiga part ɗinsa. Da kanshi ya zaunar da ita a saman kujera ya nufi wajen fridge. Ɗago kanki ki kalli ko ina da yake so a cikin falon nan, part ɗin mijinki ne. Ya faɗa lokacin da ya ɗauko lemo ya rufo fridge ɗin ya nufo wajenta yana murmushi. Kunya ce ta baibaye ta. Kalman nan akwai nauyi, wai miji. Belle kuma da ya zo ya zauna dab da ita.
Matsawa ta yi gefe, shi ma ya ƙara matsawa. Ta ƙara a karo na biyu, shi ma haka. A na ukun ne ta yi sauri ta tashi tsaye, sai shi ma ya tashi tsaye. Ganin hakan ya sa ta fara tattaro kukanta. Don Allah ka tsaya na faɗa maka. Me yasa kike son yin kuka? Haka ɗazuma da na hango ki, kin kifa kai kina kuka. Why? Ya tambaya yana miƙa mata kofin lemon. Ba tare da ta karɓa ba, ta amsa masa. Ban san hanyar da zan bi na koma gida ba ne ba, shi yasa nake kuka. Fine, faɗa min menene? Ya matsa ya bata kujera. A hankali ta zauna ba don zuciyarta na da nutsuwa ba, sai don kawai ta samu damar ta faɗa masa domin ta samu ya maida ta gida. Ɗazu da na je na kai ma John abincinsa, sai na je na magana da wani mutum yana cewa wai shi ne ya sa aka kashe Dada kuma zai sa a kashe babanka. Tunda ta soma maganar, Haidar ya tsaya yana kallon ta, ya kasa fahimtar ita ɗin ce take maganar, abin da yake so ya fahimtar da ita amma ya rasa ta ina zai fara, yau gashi yana fitowa a bakinta. Kwaf ɗin da ke hannunsa ya ajiye ya ware mata hannayensa. Saka hannayenki a cikin nawa Khadija. Kallonsa take, kallon rashin fahimta, yanzu kan bata gane ba. Tana faɗa masa magana, maimakon ya ɗauke ta da muhimmanci, sai kawai ya ce ta riƙe hannayensa? Me haka yake nufi? Ganin yadda ya tsaya yana kallonta, ya saka ta kokuwa da zuciyarta. Ba ƙaramin jihadi ta yi ba na kai hannayenta cikin nasa. Riƙe hannayen nata ya yi gam, yana kallon ƙwayan idonta. Ita ma kallonsa take, jin yadda ya riƙe hannayen nata. Maimaita abin da kika faɗa min yanzu. Ba tare da fargaban komai ba, ta ce masa. Na ji John ya ce shi ne ya kashe Dada, kuma. Bata ƙarasa ba, ya rungume ta tsantsan a ƙirjinsa. Ya lumshe ido, yana sauke wani dogon numfashi. Wani iri ta rinƙa ji, ga kuma bugun zuciyarsa wanda yake kai mata hari. Ƙoƙarin raba jikinta take da nasa, amma ta kasa. Kwantowa ya da ita a saman kujera. Ya saita bakinsa daidai kunnenta ya so mata magana kamar mai raɗa. Yanzu kin san ba Haidar ba ne ya aikata ko? Kin san Haidar yana son farin cikin ki ko? Haidar mai tausayin ki ne, baya nufin ya cutar da ke. Ki rubuta ki ajiye Khadija. Haidar ba zai taɓa bari wani ya cutar da ke ba. Lamo ta yi kamar babu ita a gurin, in ba da saukan numfashinta babu abin da kake ji. A hankali ya ɗago, ya manna mata kiss a gefen kumatu. A take jikinta ya ɗauka, numfashinta ya soma gargada. Ɗaga ni Haidar, gida zan je. Ɗagowa ya kalle ta da ranannun idanunsa. Ba ki je gida ba, nan za ki zauna. A'a, ni gida zan je, ta ya zan zauna a nan? Ta yanda mata take zama a gidan miji. Faɗa min, John ya san kin ji? Ban sani ba, amma bai ganni ba. Tashi yayi zaune, fiskansa babu alamun wasa. Gaskiya ba ki koma gidan nan ba. Dama ina da niyyar mayar da ke inda nake, bille yanzu kuma da rayuwanki take cikin haɗari. Dan kin san dai ba ƙyale ki zai yi ba ko? Dagowa ta yi ta kalle shi da idanunta narau-narau kamar za ta yi kuka. Wallahi ni ba zan zauna a nan ba, sai a ce na kawo kaina nan kuma ka san mamanka ba ta so na. Khadijatu, ana hana ki guda kina killata haihu. Wa yake zancen mamansa na son ki ko ba ta son ki? Yanzu ai zancen rayuwanki ake. Masu sauraro, kun dai ji yadda ta kaya a tsakanin su. Yanzu dai gaskiya ta bayyana ga mutum biyu. Me kuke tunanin John yake shiryawa tunda ya tabbatar cewa lalle Khadija ta ji shi, sannan kuma wani mataki Haidar zai ɗauka? Ku dai masu sauraro, mu tara da ku a kashi na gaba, da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya domin jin yadda za ta kaya tsakanin su, domin tabbas akwai cakwakiya. Duka duka a nan zan dakata masu sauraro, ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya.
James the Blazer.
Su sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi tunda so halitta ne.
So kwai girma cikinsa na sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma, yanda ta so ni Wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aune ba.
Na yi dukkan gini da hanayena na rushe, ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi da hannun zaune.
Za na ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta shafa idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Rashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.